Mutumin da matarsa za ta yi wata 3, wata 2 tana zuban jini, za a ce aljani ne ko sihiri. To udu yana haifar da haka. Shi wannan na kambun baka, malaman musulunci suka ce ko lafiyanka kalau, ko da lafiyanka kalau, wallahi in kai wannan tajriban, cikin ikon Allah sai kaga canji. In akwai alaman ainu ko mas a jikinka, sai kaga canji. Suka ce abu biyu ake so akalla a sati kai amfani da su sau biyu, ko da lafiyanka kalau. Aka ce me? Aka ce shine ashih ma'asir, kambun baka da cutar hasada da sihir. In mutum zai ɗauki amfani da su a tsakanin sati sau biyu, duk abin da ya shiga maka duhu sai Allah ya fitar da shi. Aka ce menene? Aka ce ka samo ganyen magarya da ta zargade. Wato shi ganyen magarya da ta zargade, aka ce in akwai lalura a jikinka, kana wanka da shi, ka bar shi ya bushe a jikinka, aka ce ka ba da minti 2 haka, in akwai alaman aino a jikinka, ba za ka yi nutsuwa ba, ƙaiƙayi zai dame ka. Ganyen magarya da ta zargade. Eh, mata, maza ba ku santa ba? Me ta zargade?
Wannan kayan ƙanshi ne wanda ake samu fura.
Wa fura?
Eh, ana sa shi fura.
Ana sa fura?
Kayan ƙanshi ba. Ana shan shi sosai.
Yana da ɗaci.
Shi ne wannan. Da zargade ana sa cikin kayan ƙanshi.
Na?
Bakin ba ne wannan Abdullahi. Da zargade da bakin ba da wannan. A kai ba wasu bane kuma ne ba su. Dan zargade yana da ƙanshi.
Shi ne.
Ko shekaru da mutum wani. Wala kuma kan yadda ka faɗa kai.
Na'am.
Shekaru da mutum kai a cikin shi.
Na'am. Alhamdulillah. Malam, duk ciwon da ya ɓuya a jikin mutum. Assalamu alaikum. Akwai Dr. Sala, wani malaminmu ne. Ya ce shi a iya binciken da ya, kuna ji? Ya ce ko yaro ne cika shaye-shaye, ina samo ganyen magarya da ta zargade. Wato kuskuren da muke shi ne, idan matarka tana da matsala, kai mijinta ka fi kusa da ita, ka mata magani, abin da ya fi ƙarfinka ka tsallaka waje. Ya kamata ce kowa cikinmu.